Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta television Canal 3 Niger, kuma lokaci na gabatar muku da muhawara da kan zo muku a duk ranar Talata a irin wannan lokacin. Shirin dai kan mai da hankali ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Haka zalika wannan shirin za ku iya kallonsa a ɓangaren akwatunan rediyo akan mita 90 daidai. Sannan kuma za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma YouTube. To a wannan satin dai abinda za mu mai da hankali a kai shine yau kusan watanni 4 kenan da aka samu sauyin mulki a wannan ƙasar, biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ranar 26 ga watan Yuli. Wannan juyin mulkin kuma ya jawo wa ƙasar fuskantar jerin takunkumai da suka hada da na ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS da kuma ƙungiyar ƙasashe masu amfani da takardar kuɗi na bai ɗaya da UEMOA. Al'amarin da kuma ya taɓa rayuwar al'ummar wannan ƙasar, diba da cewa tana cikin matsaloli na takunkumi tare da rufe iyakoki na hana shigowa da kayan abinci, magunguna da makamantansu, amma da riƙe wato wani ɓangare na kuɗaɗenta da ke cikin bankin BCEAO, abinda ya taɓarɓarar da fannoni da dama na tafiyar rayuwar al'ummar wannan ƙasa, tare kuma da haddasa wato tsadar rayuwa wadda a can ma baya ana fuskantar sa. Sannan kuma wato akan haka ne hukumomin ƙasar ta Nijar suka shigar da ƙarar ƙungiyar ta UEMOA akan wannan matakin da ta ɗauka akan ƙasar. To sai dai a hukuncin da kotun ta zartar, ta ba ƙasar ta Nijar rashin gaskiya, tare da cewa hukumomin sun san matsalolin. Abin da ake jira a gare su ne su dawo da tsohon mulki inda suna son a cire musu wannan takunkumin. Kayan mu shigo cikin wannan zauren kuma, a ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙara ɗaya da ƙasar ta Nijar ta shigar akan ƙungiyar ta Siriya ko kuma wato ECOWAS. Shi kuma a zaman da aka yi a wannan Talatar, an tsayar da ranar 7 ga watan Disamba a matsayin ranar da za a dawo a ci gaba da wannan zaman. Sannan kuma shugaban ƙasa ya rantsar da mambobi na kotun koli, wato Cour d'État, da kuma mambobi na hukumar CoLDEFF duka a cikin hukunci a makon jiya. Za mu tattauna tare da malaman da muka gayyato a cikin wannan zauren. A dama, a hagu kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Sidi Fodi Hamidu, shugaban ƙungiyar farar hula ta kula da rayuwa. Barka, Malam Sidi.
Barka, barka kare.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam Ibrahim Na Maiwa da ke wakiltar ƙungiyoyin farar hula na MPCR da kuma waton RPDS ko haka ne, ban bace ba? Barka Na Maiwa, mun gode da kasance da mu a cikin wannan shirin. Sannan a haguna, a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Sidi Muhammad, shi ko yana wakiltar kawancen kungiyoyi na farar hula ne na RG, wato ODD. Barka, Malam Sidi, mun gode da kasance da mu a cikin wannan shirin. Sannan a kusa da shi akwai Alhaji Umaru Mai Duka da ke wakiltar waɗansu ƙawancen ƙungiyoyi na farar hula da ke ganin wato wannan rikon ƙwaryar ya tafi daidai. Ka zo a makare, ban samu cikakken sunan ba, sai ka gama. Madalla, mun gode Alhaji. Bari mu fara da kai, Sidi.
Bismillah.
An yi shari'a tsakanin gwamnatin Nijar da ƙungiyar UEMOA, wanda kuma a fito da ministan shari'a ya yi bayanan da ya ce wato dukkan hukunce-hukuncen da aka zartar akan wannan shari'ar ba a bi ka'idoji ba, da kuma yadda abubuwan suke. A taƙaice dai kamar an sa son rai a cikin wannan tafiyar. Wace fassara kuke ba wannan hukuncin ta kotun ta UEMOA?
A'udhu billahi min shaitani rajim, bismillahi rahmanir rahim. Wato muna ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya kama wannan wuri don saboda mu ba da gudunmuwanmu cikin wannan tahiyar da ake ciki. Lalle Zakari, ka mini tambaya, ka ce mini biyane nike gani bisa hukuncin da ita ECOWAS da UEMOA suka hiddo bisa tahiyar tamu ta.
Fara da na UEMOA ɗin domin shi na ECOWAS bai fara, bai kai ga hitowa.
Na UEMOA Dan ka sani kai da kanka, ba sai an yi wani dogon lissafi a cikin tahiyar nan ba. Duk wanda ya ga wadda aka aza hukuncin tun da warin, ya sani cewa ko mun tahi yanzu ba za su ba mu gaskiya ba.
Ai ka gani, Ka gani Mali, lokacin da aka yi ma Mali wannan rashin gaskiya, su ma aka hukumta su, da suka gudu suka tai can UEMOA kin suka aza plainte ɗin su, ƙarar su, ai kaga ɗagewa aka yi.
yadda aka ɗauki takunkuma.
Mais amma mu nan an kwatanta mun da cewa ba mu da gaskiya, tunda an hamɓarar da shugaban ƙasa mai cikakken iko. Kenan yanzu kawai sai dai 'yan al'ummar Nijar ta yi haƙuri. Kuma gurin su mun sani da cewa lokacin da suka aza mana takunkumin nan ba sun yi shi bisa ƙa'ida ba, tunda duka dokokin da suka aza, hukuncin da suka aza babu shi a cikin kundodi na UEMOA ko na ECOWAS. Ka bari in yi magana da ECOWAS, tunda ECOWAS da UEMOA in duk gaba ɗaya suke tafiya. Kenan ka gani zalunci ne a gwada ma al'ummar Nijar, rashin gaskiya ne aka nuna ma al'ummar Nijar, don saboda kawai yau duniya duk gaba ɗaya ta game ka in ka diba ka gani. Saboda wagga da muke ciki, ka diba ya kan mugunta, har da magani na sha aka ce an hana shigo a cikin Nijar. Kuma mutane ba su yi tamaha ɗan Nijar ya kai war haka ba. Ce aka yi cikin sati 2 zuwa sati 3 duka gaba ɗaya Nijar shayewa za ta yi. To kenan ka gani yau su mutanen UEMOA, vraiment sai mu ce mu a matsayin mu na talakawa, a matsayin mu na talakawa na cikin pays wannan, pays ƙasashe na UEMOA ko na ECOWAS, sai mu yi tir da Allah wadai da su, don saboda ba mutanen gaskiya ba ne, ba a yi abu cikin lissahi ba, an yi abu cikin mugunta ne. Yau saurara ka ji, Bazoum shugaban ƙasa ne mun sani ko, aka zo aka ce an hamɓar da shi. Ai ba Bazoum ɗaya aka taɓa hamɓar da shi ba a cikin ƙasar ga. Yau in ka diba juyin mulki na tama na biyar ne aka yi. Ba a taɓa samu ka a duniya ma kam zan baka labari, ba a taɓa juyin mulki irin wanga ba, kuma aka zo al'umma gaba ɗaya aka zo aka ce a hukumtar ita. Mu muke musu. Kenan ka gani ba adalci ne aka yi mutanen Nijar ba, wallahi ba a yi gaskiya ba. Kuma za ni baka labari Zakari, mu a matsayin na talaka ba za mu bar wagga ta tai haka nan ba. Tunda mun san wagga duniya, in ka diba gani daga Majalisar Ɗinkin Duniya har zuwa ya kafi son babu abin da ake da gaskiya. Kawai zalunci ne na al'ummar duniya na bature. Don saboda yanzu nan Nijar kaga sun nuna mana cewa mu kawai hukunta mu ne ya kamata a yi. Wannan ku ba gaskiya ba ne. Ka diba yau kowa ya sani, ko da su mutanenmu na Nijar suka ce suka abin, sun san cewa ba mu samu gaskiya. Kuma kokowa yanzu take in ga maka, kuma ko gobe su daga shi in ga maka, tunda babu gaskiya ciki. Yau matsalar tasu kunya ne ma suke suna ji. Sun ɗauko abin da ya zama to duniya ba a san da shi ba, sun sa mana shi a cikin ƙasa, sun dababayar da mu. To yau suna dibi su gani ya ne za mu gyara wannan rashin gaskiya tsakaninmu. To ka ji ummul aba'isin da ya sa har yanzu suna dibi ya ne za su gyara wannan abu. Tunda kowa sani ba a mana adalci ba. Kowa sani ɗan Nijar an gasa mishi aya ga hannu. Yau juyin mulki abu ne ya riga ya taho. Tunda ya riga ya taho sai a yi haƙuri. Tunda ya za a yi to. Kenan kawai su bari rikici ne na cikin gida, a bari mu gyara rikicin mu tsakanin mu. Amma kaga ba su muna da haka nan ba, sai aka nuna mana zalunci, aka nuna mana cewa a'a, mu daman to sun ce mu talakawa ne, sun ce mu ba mu da komai, yunwa za ta kashe mu. Kenan a bar mu mu yi ta yadda ƙasar mu wanda ya kamata mu yi. Ba su muna haka nan ba.
Na gode Sidi, muna sake dawowa. Ɗanbaiwa, bisa kan wannan hukuncin na kotun ta UEMOA, wanda ƙarara ta fito ta nuna matsayinta akan wannan ƙarar da ƙasar ta Nijar ta shigar na waton shari'ar, akan zancen shari'ar nan. Wace fassara kuke ba wannan hukuncin da kuma bayanan da shi ministan shari'a na ƙasar Nijar, wato Malam Aliyu Dauda, ya yi akan wannan hukuncin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Zakari, ina muku godiya da gayyata da kuka yi muna ta mu halarci wagga muhawara kuma mu ba da ra'ayinmu bisa kai ga wanga maudu'i da ka ɗauko, ko kuma waɗanga maudu'ai da ka ɗauko, tunda na gane abun da yawa ne.
Akwai suna da yawa, in dai lokaci ya ba mu ba.
Kuma muna ma masu kallonmu da sauraronmu godiya da kuma Canal 3. To, wanga zancen da ka ɗauko na yau, kamar yadda ka yi tsokaci, ka yi shinhuɗa. Lalle haka shike. Yadda ka faɗi haka nan ne, Niger, ƙasar Niger tun da aka yi juyin mulki, ƙasar ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar UEMOA sun sa ma al'ummar Niger takunkumi na ba digi. Tunda a lokacin ma da suka sa shi har bisa zauke yau, mun sha yin muhawara da yawa, mun yi sanarwa iri-iri, mun kwatanta ma mutane babu hujja a dokance a cikin dokokin da suke tsara ayyuka waɗannan na ECOWAS da na UEMOA, Babu wata hujja wadda ta ba da dama a ɗauki irin waɗanga matakai don saboda kawai an ce an yi juyin mulki cikin ƙasa. Banda wannan kuma, a sanin kowa ne, ba ga Nijar ba ce aka fara. Ƙasar Mali ta fuskanci wannan matsaloli ita ma lokacin da Assimi Goïta ya yi juyin mulki, suka sa mishi irin wannan takunkumin na ba diri. Aka je ƙasar Mali ta tayi gaban kotu wannan ta UEMOA kin. Aka kai hujjoji na doka waɗanda ga nuna cewa bai kamata ba a sama al'ummar ƙasar Mali wannan takunkumi. Jujin na lokacin, don saboda mutane masu kallon mu su gane, jujin na wannan lokaci sai ya karye wata yi wannan hukunce-hukuncen, ya ce babu hujja, bai kamata ba. Ya ce ya kamata a hudda su, a jaye su, kuma a biya ma al'ummar ƙasar Mali abun diya na an yi mata ba digi, an yi mata ba daidai ba. Amma sai aka wayi gari har bisa yanzu da nake maka zancen, shugabannin ƙasashen na UEMOA ba su ƙaddamar da wannan jayewan ba na ya tabbata daidai yadda ake so. Shi ne yasa kake ganin mutane da yawa ma suke ganin cewa ko mu da muka zo muka tayi can kotun, ko ma an ba mu gaskiya, yalla ba sa jaye ba, tun daga tana an gani yadda aka yi a Mali. Amma nan ga abu mai muhimmanci shine ya kamata a yi aiki da doka, tunda an ka ce kotu, ya kamata a ce in ka zo kotu a yi aiki da doka. In doka ta kamata baka gaskiya, a baka gaskiya. In kana da rashin gaskiya, a baka rashin gaskiya. Na abun da yake da muhimmanci na a gano a cikin shari'a wadda da ƙasar Niger da sauran ƙungiyoyi na 'yan ƙwadago da sauran ƙungiyoyi na masu sai da magunguna ire-iren su, su bakwai suka taru da ƙasar Niger suka shigar da ƙara, suka ce ya kamata a hudda wannan hukunci da waɗannan takunkumai da aka sa ma al'ummar Niger, don saboda suna haddasa matsaloli daban-daban. Kannin rishin shiga da huta, kannin rishin samun a kawo abinci cikin ƙasa a saida mutane, har da ma rishin magunguna. To da suka yi haka nan, lauyoyi na ƙasar Niger da na waɗannan ƙungiyoyin suka kawo hujjoji na doka waɗanda ga nuna cewa bai kamata ba a ma ƙasa, a ma al'ummar Niger wannan hukuncin. Har ma suka ɗauko hujjoji waɗanda suka tai suka huce yanki na ECOWAS da na UEMOA, suka shahi yanayi na dokoki na duniya, waɗanda ga nuna cewa in ƙasa tana cikin yanayi na inda ba ta da halaƙa da zuwa wajen inda adda mer da sauransu. Ka gane? Doka ta haramta, ta hana a ɗauki irin waɗannan matakai a aza ma wata al'umma. Har da waɗannan hujjojin duka lauyoyin sun gabatar, sun gwadi. Amma sai aka waye gari har da haka nan bai hana ba jujin ya hudo dokar shi, ya hudo sakamako wanda ga nuna cewa bai yarda ba ya ba da umarni na a janye wannan hukunci da takunkumai da aka sa ma al'ummar Nijar. To nan sai abun ya ba mutane mamaki, tunda abun mamaki shine a dokance inda da doka ya yi aiki da bai iya ɗauko, bai iya hudo wannan sakamakon. To da me ya yi aiki? Ya yi aiki da son ran shi da kuma son ran shugabannin ƙasashe wanda suke tarshe cikin wannan ECOWAS kin da suka ba shi umarni na ya hudo wannan sakamakon. Kenan nan ga
Umarni aka ba shi ko dokokin ne?
Umarni suka ba shi, tunda ai nan ga in ka diba an nuna ka ce ka duk wanda ya shurari taron manema labaru da ministan shari'a ya yi da kuma su ma lauyoyin suka yi da kuma wanda duk ya yi karatun doka, ka yi karatun doka, ka san yadda aka wuri wannan shari'a ɗin, ka san da cewa bai yi ba aiki da doka. Wannan jujin ya mai da doka gehe, ya yi aiki da sa ra'ayin shi. Kuma banda haka nan, yana da kyawu mutane a kwatanta ma mutane abubuwa daban-daban. Ita wagga shigar da karan da muka yi, doka cewa ta yi a cikin waɗannan, a cikin gundin tsari na aikin wata ƙungiyar ECOWAS da UEMOA, kundin tsarin su bai ba da ba dama ta a ɗauki irin waɗannan takunkuman, mun gwade shi. To kuma hallau kundin tsarin ma da dokar su nuna ta yi, in ma aka zo aka ɗauki irin waɗannan takunkuman aka sama al'umma ta ƙasa mamba, to duk lokacin da ƙasar, gwamnatin ƙasar Ya ɗauko ƙorafi-ƙorafi, ya nuna cewa bai yarda ba, zai ta shigar da ƙara. Doka cewa ta yi daga ran da aka shigar da ƙara, lauyoyi suka kai takarda ta shigar da ƙara ta cewa suna son ai shari'a, daga ran nan in an ka karɓe ta takardar, ya kamata a tsaida aikata waɗannan hukuncin da takunkuman sai sa'an da ina ƙwarai ku doka ce muka faɗa maka, bari idda sa daga nan dan mu gane.
Mun sake dawowa saboda
Tunda yana da kyawu a gane haka nan, ka a samu rudani da su aishe kamata a dakata sai sa'an da aka yi shari'a. In an kai shari'a, shari'a ta ƙare, kamar yau lokacin da aka hudo 16 ga wannan wata, aka ce an ba ƙasar Nijar da waɗannan hukumomin rashin gaskiya, sa'an nan ana iya a ci gaba da aiwatar da wannan takunkuma. Amma da turar da sun ka ajiye da lauyoyin suka kai, ya kamata a dakata, a dakata, a dakata sai an ƙare shari'a. Yana da kyawu mutane su gane.
Bari in dawo gare ka, Sidi. A matsayin ku na wato ƙungiyoyin da kuma kun yi ƙorafe-ƙorafe akan wannan halin da ƙasar ta Nijar ta shiga tun bayan juyin mulki yau kusan watanni 4. To gashi mataki na farko na shari'a, wato Nijar ɗin ta sha kayi a gaban kotun UEMOA. Wace fassara kuke ba wannan hukunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga farko, kakin in ba da amsar da ka yi mini, tambayar da ka yi mini, Malam Zakari, sai in isar da godiya ta da godiyar ƙungiyarmu da gare ku daga Canal ita da ta ba mu dama mu zo mu haɗi abubuwa bisa ga tahiyar ƙasarmu. To lalle maganar da ka yi, wanda suka gabace ni sun ɗauko maganoni bisa ga wagga situation, ba sai na dawo bisa gare su ba. Sai in ce ma Malam Zakari, muna ɗaya ga ƙungiyoyin da tun da aka yi an ka shiga wanga yanayi na juyin mulki ƙasarmu, mun yi communiqué-communiqué, mun yi déclaration, muna faɗin ra'ayoyinmu bisa ga tahiyar ƙasarmu. Sai in ce wanga abu da ka na bisa tambayar ka da ka ce wajen kotun UEMOA, Nijar ta haɗi bisa ga ƙarar da ta shiga, sai in ce ma ba Nijar ta haɗi ba. In mun ka kalli wanga hukunci da kotun UEMOA ta faɗi, vraiment sai mu ce abu ne wanda zai ni wajen kyawun abin ma ni nake kallo. Parce que pour moi, ga gare ni, ina ganin cewa zai ƙara ba al'umman mu ta Nijar, saboda su san wanga abu da aka yi ma ƙasanmu ba dokoki ne an ka bi ba an ka yi shi.
Wato son rai ya yi yawa.
Son rai ne an ka sa tsantsa an ka yi shi. Wanga ƙara da mun ka shiga, Allah na ya taimaka mana mun ka shigar da ƙara saboda wa'anga mutane su ƙara hitowa ga hili, kowa ya gane cewa su daban, halin su daban.
Wato su gwada
Halin su menene? Ƙasan mu ce suke so ta durƙushe. Saboda wanga hukunci da mun ka gani, Malam Zakari, sai in ce ma ba hukunci ne ba wanda justice ta ba da, hukunci ne wanda 'yan siyasa sun ka ba da. A turanci ake ce ma décision politique. To wanga hukunci da an ka ba da, hukunci ne wanda shugabanni na wanda su ne suka yi, suka sa ma Nijar wanga takunkumi, su ne suka ce ma juge ga abin da za ka faɗi. Ba wani doka ce ya diba, parce que na gaba gare ni, saboda na gaba gare ni duk sun faɗi, ba wani kundi wanda a aji wanda ya nuna cewa wanga, comment dirais-je, takunkumai da an ka sa ma Nijar, babu wani doka, babu wani kundi wanda ya ba su damar sawa. Kuma yanzu da muka tai muka kai ƙara, kuma an taɓa yi ne kakin a kaga Nijar. Wanda suka gabace ni sun haɗi, Mali ta yi, aka ce yanzu kuma kotun ne dai wanda ya ce Mali tana da gaskiya, shine yanzu kuma ya dawo ya ce Nijar ba ta gaskiya. Nan wannan ya nuna cewa mu kiran da za mu yi ma.
Kila tana yiwa kila ƙarar da ta Nijar ta Mali ba iri ɗaya ba ce.
Ƙara duka iri guda ne. In an tsaya an diba ba, in an dibi kallon abin, tunda Mali ca ne ta yi wanga hukunci da aka sa ba a bi dokoki ba, Nijar ma hakan ne, tunda ba can cikin doka ne an ka shiga ba, ba au fond ba ne an ka tai, c'est la forme an ka diba. Kenan sai in ce wanga abu kiran da za mu yi mu 'yan gwagwarmaya, sai mu kira 'yan Nijar, saboda ba a yi tsammanin za mu kai wanga lokaci ba, wata yau 4 da aka yi wanga abu, ba a yi tsammanin ko wata guda muna iya, yau mun kai wata 4. Sai in ce ma 'yan Nijar mu ƙara jan tazarar wandon mu, mu ɗarme, saboda mu gwada musu cewa, parce que ba su fahimce mu ba har yau. Sun aza 'yan Nijar mutane na wanda ba su da ba su da juriya. To za mu nuna musu cewa in ko shekara nawa za a kai bisa wanga abu, mu za mu jure, paske mun san dan me muke wanga gwagwarmaya. Insha Allah kuma Allah zai taimaka mana, tunda mun san su ba hira, babu su tare da gaskiya. Wanda a tare da gaskiya ko Allah na tare da shi. To mu gwagwarmayar mu za mu ci gaba da kwatanta ma 'yan ƙasa, saboda lalle mun san mutane tunda aka shiga wanga yanayi, mutane na cikin ƙangi. Sai mu ƙara kira ga mutane su ƙara haƙuri, su ɗarme tazararsu, su ci gaba da kokowa, tunda ƙasanmu ce muke son mu karɓo ma inci, tunda mun san kuma abin da zan cewa mun ka ji daɗi, saboda mun san su wane ba su son ƙasanmu ta ci gaba. Kenan tunda mun ka san su, sai mu kama jiki don mu ba su kunya.
Na gode Sidi, mun sake dawowa. Bari in koma gare ka Alhaji. Ka ji bayanan da malaman suka yi akan tambaya ta farko da na yi musu akan wannan maudu'in da muka fara da shi na zancen hukuncin da wato ƙungiyar ta kotun UEMOA ta zartar akan ƙarar da ƙasar ta Nijar ta shigar na waton jerin takunkuman da aka ƙaƙaba wa Nijar, wanda masana dokoki suka ce an ɗauke su ne ba akan ƙa'ida ba, kuma ba amfani da waton dokoki na ita kotun ba wajen ɗaukar waɗannan hukunce-hukuncen. Ban sani ba, a naku ɓangaren kuma kuna ɗaya daga cikin wanda kuka fitar da sanarwoyi na yin kira na a gaggauta janye waɗannan takunkuman, a buɗe iyakoki da makamantansu. Ya kuke gani a wannan mataki na farko na shari'ar Nijar da ƙungiyar ta UEMOA?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ni ma zan kawo gaisuwa ta ga radio television naku bisa ga wannan gayyata da kuka mu Dynamique Citoyenne don mu zo mu ba da namu ra'ayi bisa ga tahiyar ƙasa. Sai mu ce muku Allah ya saka muku da alheri, mun gode. To, lalle kamar da 'yan uwana sun ka ce, ba zan huce haka nan ba ni ma. Dan yau duk abin da zaka faɗi mutane sun haɗe shi bisa ga wagga tahiya. Mutane 'yan ƙungiyoyi daban-daban, kowa ya yi Allah wadai, ya kawo bakin shi, ya tsomin bakin shi bisa ga wagga tahiya. Abu ne, Zakari, ƙetata, mugunya ƙeta, da cin amana, da rashin son da ƙyashi ga ƙasar Nijar. Saboda an ga Nijar tattalin arzikinta zai taso. In ka diba ka gani masu jin bakin cikinta, duk manyan ƙasashen gani na Afirka. Shugaban 'yan Nijeriya, sai dai shugaban ƙasa na Najeriya, da shugaban ƙasa na Senegal, da shugaban ƙasa na Cote d'Ivoire. Ba su son su ga wata ƙasa ta taso har ta zo ta huce su. Mu wannan hukunci bai ba mu mamaki ba.
Kenan dama an jira shi.
Bai ba mu mamaki ba saboda me? Saboda mun san babban jujin ko wane ne, kuma na kowace ƙasa ce. Lalle an ce UEMOA harkar ƙasa da ƙasa ce, amma wannan jujin kowa san tsohon mashawarci ne na Macky Sall na Senegal. Kuma kenan dole ne babban wanda ka mugunya kokowa bisa adawa ga Nijar, babu kawo wannan ɗan taliki. Ba mu ce 'yan Senegal ba, shi dai. Saboda 'yan ƙasa, al'umman ƙasa na Senegal suna tare da Nijar. Al'umman ƙasa 'yan Najeriya suna tare da Nijar. Al'umman ƙasa na Cote d'Ivoire suna tare. Shugabannin ƙasar na waɗanda aka ba umarni daga waje, su ne sun ka game mana kai. To, mun sa haka ce bai ba mamaki ba, saboda shi kowa san matsayin shi wannan jujin. Jujin wanda ya na farko na lokacin Mali da wanda ya na wanga lokacin ba jujin guda ba ne. Wanga jujin na Senegal na. Kuma Senegal an san matsayin tsakanin mu da Nijar.
Wancan na Burkina ne.
Eh, wancan na Burkina ne. Donc shi ne mutane su sani. Donc kenan abun ba ɗaya ba ne. Kuma in ka diba ka gani tun daga mesure na farko a effet immédiat sun ka ce. Ita Mali ba a ce mata haka nan ba. Ka an ce effet immédiat da an ɗauke shi, lokacin da an ka ɗauke shi fara aiki lokacin nan ba a ba da kowa minti 10. Kaga keta ko. Kuma lokacin da Mali an ta yi juyin mulki, Cote d'Ivoire ita ka ba ta wuta, ba ta kace mata wuta ba. Cote d'Ivoire ta kace Mali. Mu tun tashin fari an gwada mana keta. Wutar da yarjejeniyar da mun kai da Najeriya tun kamin a kafa CEDEAO da wani abu. An kai yarjejeniya tsakanin kasuwanci ne, tsakanin ƙasa da ƙasa.
Ba magana ƙungiyar CEDEAO
ba. Ba magana ƙungiya ta, ba ta zancen ƙungiya. Kenan cin amana tun da na tashi. Mu abin da muke so ga 'yan ƙasar Nijar, kowa ya tashi tsaye bisa ƙahon shi. Dan kokowa yanzu na take. Mutanen nan kowa ya ga inda suke son su yi, suka yi. Kuma mu ba za mu yarda ba. Kuma mu muna nan ga plaidoyer ko ina. Insha Allah sai gaskiya za ta tabbata.
Mu yanzu ba mu za mu roƙo su su cire mana abin ga takunkumi, sai sun nemi mu gafara su kan kansu, saboda zaluncin da sun kai ma Nijar ya yawa. Mutanen da sun ka mutu a bisa likitoci saboda harkar wuta, masu tension, masu abu, Allah ɗaya san iyakansu. Muna nan muna saduwa da secteur-secteur, suna gwada mana illolin da abun ga ya kawo musu. Ci amana na ba ƙarami ba. Kuma nan kaga ai nan zuwa gaba kaɗan, nan lokaci kaɗan, Nijar za ta hidda baril ɗin pétrole 110 000 par jour za a hidda. Wannan abu ya yi.
110,000.
110,000 za a hidda kowace rana.
Gangan mai.
Guda za a hidda kowace rana. Kenan mu in sun abin guda na kamata shi jijjiga su. Shi na wannan Alliance da an ka créer, Alliance des États du Sahel.
Na ƙasashen nan uku, Nijar, Mali da Burkina.
Wannan ma ya kamata mu mai da hankali bisa gare shi. Idan mun ka mai da hankali bisa gare sun ka san da gaske akai, wallahi su za su nemo mu.
Amma cikin ƙasashe 15 ko 16 na CEDEAO, ƙasashe uku suka
yi. Ai kaga Nijar, wannan ƙasashen uku, faɗin ƙasar UEMOA ɗin, mu adda kashi 55 cikin na ƙasa duk gaba ɗaya. Kashi 55 gare mu. Kuma in ka diba wannan ƙasashen uku, lalle bisa yawan mutane su ne can sun yi mutane, amma faɗin ƙasar mu adda kashi 55 cikin 100. Kuma arzikin ƙasa wanda za a ginuwa, mun hi su shi, wannan ƙasashen uku duka mun hi su. Saboda su mahi yawan duk ƙasar su ƙasashen su forêt ne. Wa zai ta kashe forêt don arzikin ƙasa? Kenan in dai muka tsaye bisa ƙahon, wallahi Zakari, su za su nemo. Donc abin da muke so ga 'yan Nijar yanzu, mu dai a namu ƙungiyar Dynamique Citoyenne, muna nan muna ta rencontre, abin da ke rencontre, saduwa da
ƙungiyoyi, ɓangarori daban-daban.
Ɓangarori daban-daban. Muna nan ga yin document babba wanda za mu kai da shi CEDEAO. Kuma insha Allah nan da lokaci kaɗan, ai tun da gwamnatin Nijar ya sa hannu da CEDEAO a har tattauna, suna nan tai kwanakin ga muna jin cikin satin ga za mu sadu da su, tun da mu mun ka gayyace su, ƙungiyar mu ta Dynamique Citoyenne da ƙasashen da sun ka su, za mu sadu da su kuma mu ba su wannan document ɗin. Saboda ba za a ta wurin négociation ba, wurin gwada illar da sun kai mana, saboda sai sun nemi, na ballan ce maka sun nemi gafara. Wanda duk ya ga an ka hiddo document ɗin nan, wanda duk ya ga bala'in da an ka samu Nijar, wallahi sai sun duka sun nemi gafara. Shi na muke nan ga shirya, in sun ka zaka zan ba shi sai su gani, su ga irin ta'asar da sun kai ma Nijar. Suna dibin wai a'a, wai démocratie, su saboda démocratie, ba démocratie ba ne. Shi ɗan Nijar wanda a can yana cikin lungun shi, ina shi ina harkar coup d'État. Ai kamata yayi in sanction ya kamata a ɗauka, wanda sauran ƙasashe ke yi. Ai sanction ciblée na suke. Ya ce ma ciblée. Kawai waɗanda sun kai abun, a yi tsaya gare su. Amma ba 'yan ƙasa duk gaba ɗaya ba. Mutum miliyan 25 a sa cikin wanga mugun hali.
A bugi sanda, a bugi
wanda za a buga, wanda za a buga, hakan na da son kashe kai na duniya. An ba a ce wanda a kwance bai da lafiya hadishi. Da ɗan jariri ƙarami hadishi, da ɗan yaro ɗan ƙarami hadishi, da tsoho ko hadishi, kowa da kowa a ce a gama shi saboda son gaba. Saboda ana so a hiddo mutum guda kaɗai a bashi. Wace démocratie 'yan ƙasa na kanta. Démocratie ba mutum bace, kuma ba mandat bace, ba ɗan adam bace démocratie. Harakoki ne na ƙasa ɗan abu ke yi. Harakoki ne wanda 'yan ƙasa na ke tsara shi. Démocratie ga wadda ɗauko mana ita na aka. Yanzu nan muka son in za a zama na ƙasa, mu yi iko irin wanda ya cancanta da mu.
Na yanayin
al'ummar ƙasa. Wanda muna da shi tun can dama. To abin an ɗauko shi an ce da wanda da waje an ka zo an ka samu, ba ku shirya, ba ku saba da shi ba, dole ne matsaloli su hau. To yanzu babu irin wanda mu gani ba Nijar. Dole na za mu tsaya mu diba mu gani wacce irin tahiya ya kamata mu yi wadda za ta ceto ƙasar mu. Amma ba a zo a ɗauko mana abu ba, za a ce shi za mu yi shi. Kuma saboda mutum guda a ce mana, a ce ƙasa sai an halaka ta. To shi mutum yau in Allah ya shiga ɗan shi ya za a yi? Yau in Allah ya amsa shi, mi za a yi? Shi mutumin da aka ce sai an ja, an ɗauko shi a maido shi ya mulki, sannan za a ce a ja mutum hankali. Wannan magana ba ta gaskiya ba ce.
Na gode, na gode Alhaji. Bari in dawo gare ka, Sidi. An fara zama na biyu na waton ƙarar da Nijar ta shigar a gaban kotun CEDEAO, shi kuma akan hukunce-hukuncen ko kuma in ce matakan da ita CEDEAO ɗin ta ɗauka akan ƙasar ta Nijar. Amma kuma an dakatar da ranar 7 ga watan gobe a matsayin ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron wannan ƙarar. Shi ana iya cewa ba mamaki irin matakin da ita wannan kotun ta UEMOA ta ɗauka, ita ma ta CEDEAO haka ɗin za ta biyo baya?
Ka san shi Zakari, wanga abu da kana gani babu wani Allah ya kiyaye cikin wannan tahiya da gama da tare da mutanen nan. Tunda abu ne daman an tsara shi, an yi niyya haka zai zama. Kakka ɗebe tamaha da cewa ko jibi haka za su maido.
Ba za su ba mu gaskiya ba.
Ba ta sauya zane.
Ya na ce maka sauya zani, an dakanta ka ji. Shi tahiyar ka gani inda na ce maka yau su da kansu suna ga jin kunya. Su da kansu.
Su shugabannin ƙasashen.
Shugabannin ƙasashen da makarraban nasu. Daman ita ECOWAS da kana gani, mene ai taro ne na zalunci, taro ne na zamanto na shugabannin ƙasashe wanda ya zamanto dama le président mal élu, kamar da bature yake cewa. Kenan mutane ne da ya zamanto Da ya zamanto kansu ne suke ma iko, ba na talakawa ba.
akwai wadda take yana shiga cikin abin.
Yau in ka diba ka gani, ka ɗauka, comment on appelle ça, Côte d'Ivoire, Ouattara, Ouattara yau talakan ƙasar shi ba su tare da shi. Ka ɗauka Macky Sall, karan Turawa ne ma, shi ma ba a tare da shi. Ai ka ƙwace kubla da yake da ta mutane, duk mutane da ya zamanto suna ba da kunya. Shi in ka ɗauka wanga tsoho na Najeriya, wanda daman kullum ka gane shi in baya rawa yana kwana. In ka diba ka gani, menene cikin su ne? Ba su tare da talakawa. Kenan umurni ne suka ba da, ya kamata Nijar a hukunta, tunda abun da ya ci Bazoum ɗin nan suna tsoron shi ne su ma. Tsoro suke yi, tunda an yi ma Bazoum haka nan, an yi ma tsohon shugaban ƙasa haka nan, in ba a hankali ba, ai kaka mance Macron me ya ce? Cewa yi a gare ku in kun yarda wannan abu na Nijar ya yi passé, in ya yi passé kun shiga uku. Duka wanda suka yi mishi kuma haka za su yi muku.
Kenan hirgita su ne.
Kenan ka gani yau sai mu diba mu gani, dole ne kamar wadda ɗan uwana ya gai, dole ne kowa cikin mu sai ya tsaye kwawun shi. Dole ne sai mun kama jikin mu. Yau ya zamanto kukan kurciya aka ce jawabi ne. Yau duka talakan Afirka ya san da cewa baya da wata kariya. In dai wannan ECOWAS ne ko wani UEMOA, tun da Faransa a kashi wajen 60 da wani abu ita ga finansan sai ECOWAS da kana gani. Kenan yau kullum shi wannan ɗan shugaban ƙasa wannan na Faransa da kai Macron ɗin nan, shi ne ga cewa ga abin da za a yi, a yi gabas ko a yi yamma, a halaka wanga, ka a halaka wanga, a ba wanga, ka a ba wanga. Ai Macron
ne. Yo, me haɗin ECOWAS da Faransa?
Ba su ne ga finansan su na ce maka.
Alhali ƙungiya ce ta
Kuma in ka diba ka gani, ai take-taken da Macron ya yi, in ba shi ba tun da wannan zance mun gyara shi tsakanin mu. Ai Macron ne ya hana mu. Faransa ce kawai. Mu makiyan mu, ba mu muku wani munafici wa, makiyan mu Faransa ce. Kenan shi wannan shugaban ƙasa na Faransa shi yayi ruwa, shi yayi tsaki bisa wannan wahalar tamu da kaga muna ciki yanzu. To amma yau ya zamanto al'ummar Nijar, tubarikalla, mutane sun nuna cewa sun san zaman duniya. Ka diba wadda ka ji ana cewa daurewa, yau ɗan Nijar ya san da cewa ko da ya ci gari ne ba za ka gani kunyar shi ba. Ai na gaya maka cewa ɗazu ba su yi tamaha muna wuce sati 2 ba, tunda an ce baka ji abin da Abdulsalam ya ce ba, cewa kai mutanen Nijar malam sun takunkumu, mutanen suna cikin yunwa, babu kuɗi, babu ruwa, babu miye ne. Ƙarya ce suke yi. Mu ba haka nan ba ne, za ni baka labari. Kenan wannan kokowar muke yi kanmu ne muke ma ita. Kuma yau kai Zakari, ba ta yiwuwa ne ka ce wai kana so ka zama babba. Kamar wada wani ya gayyace, duk wanda ya ce zai zakara dole sai game da banzaye ma. Ba ta yiwuwa ka ce kai yau za ka jin daɗi, ba haka ake yi ba ma. Kenan dole ne sai an shirya matakokin da ya zamanto za su sa ka yi tsaye da kanka, kuma wacce al'umma san cewa kai ma mutum ne kamar su. Yau in ka diba ECOWAS, ai sun ba kansu kunya. Yau ECOWAS ba ta da wata daraja a idon talakan Afirka, tunda mu duka mun san da cewa ba an yi ta ba ne, an yi ta da farin a sassaliwa da aka yi ta don saboda talaka aka yi ta. Amma yau kowa tabbatar da cewa ita ECOWAS ko UEMOA ba don talaka ba ne, don shugabannin ƙasashen gamar shi gaskiya da aka yi ta. Saboda ba kuma ne su da abun sandika. Wane ka gani ma ban da gaskiya fa, kai ma baka da gaskiya, ka sani na sani. Kenan mu yi ƙoƙari mu
Kana so ka ce ta koma ƙungiyar 'yan shugabannin ƙasashe?
Yo me kake so? Ai sunanta kenan madam, sunanta na kai ka samu sunanta na gaskiya, sunanta kenan in ga maka. Kawai ƙungiya ce ya zama to take kare hakkin shugabannin ƙasashe marasa gaskiya. In ka diba ka gani su duk cikin su wane mai gaskiya? To ko ni guda in baka labari, wane mai gaskiya cikin mutanen gari ake taya? Duk shirmen banza da hina kina ne. Kenan yau mu ECOWAS ba ta ba mu tsoro, ECOWAS mun san ita ko wace ce. ECOWAS in ka diba ɗan Niger, shugabannin Niger su da su aka kafa tubalin ECOWAS. Kenan ECOWAS yau ai in ga maka ta ci amana za mu cewa, ko su Tinubu sun ci amana. Tunda duka mun san da cewa sun yi shi ne kawai don saboda su hukuntar da mutanen Nijar. Amma ka san shi Allah malam, ai kamar da mutane suke Karimu Rahimu ne.
An yi abun dan saboda a walakantar da mu. Mais Allah yau ya nuna musu cewa ECOWAS ta wace, ECOWAS ta zan banza yau.
Na gode. Na Maiwa, kuna ganin hukuncin da kotun CEDEAO za ta hitar, za ta hito, za ta bayar a ranar 7 ga watan gobe, shi ma zai zo daidai da na UEMOA ɗin, idan aka ga yadda ya kasance a hukuncin na UEMOA?
To, game da wagga tambayar taka, yana da kyau a huddo abu biyu suka kai uku. Waɗanda suka ɗauki waɗanga takunkuman suka sa ma al'ummar Nijar, abin da ya shahi kotun UEMOA, abin da ya shahi wajen ɓangaren UEMOA, hallau su ne suka yi shi wajen ɓangaren ECOWAS. Na farko kenan, shugabannin ƙasashen nake nihi, waɗanda suka sa aka ɗauki takunkumai waɗanda ake ga aiwata ma al'ummar Nijar ta ɓangaren UEMOA, hallau su ne suka ɗauki takunkumai waɗanda ake aiwata ma al'ummar Nijar ta ɓangaren ECOWAS. Wannan yana da kyawu a gane ma haka nan. Na biyu, hujjoji waɗanda lauyoyi na ƙasar Nijar da sauran ƙungiyoyi waɗancan suka gabatar gaban kotun UEMOA, hallau su ne za su kai gaban kotun ECOWAS, tunda yanayin duka guda ne, ba wani ba sauya ya yi. Yalla jujin na ECOWAS, takan yiwuwa a samu juji wanda zai tsoron Allah, wanda zai adalci, wanda zai yi aiki da doka, ya huddo gaskiya. Kuma in zai huddo gaskiya, babu wata magewaya, in dai da doka za a aiki, to ko za a ba ƙasar Nijar gaskiya, a ba shugabannin ECOWAS ƙarya, a ce su hudda waɗannan hukumci da suka ɗauka, suka aza, takunkuman da suka aza ma al'ummar Nijar. In kuma shi ma jujin na ECOWAS ya zamanto kamar wancan jujin na UEMOA, ɗan ƙasar Senegal ne, ko kuma ya zamanto yalla shi ɗan wata ƙasa ne, amma har yanzu mutum ne wanda ke aiki ƙarƙashin umarnin da shugabannin ƙasa za su bashi, wanda zai sa son ran shi ya yi aiki kenan. Shi ka gani, shi ma tana yiwuwa sai shi ba ƙasar Nijar hallau rashin gaskiya, sai shi ba waɗancan gaskiya. Nan ga abun da ya kamata mutane su gane, matsala wadda ke da kwai ita ce ba a ga aiki da doka a wajen waɗannan hukumomin, wajen waɗannan kotuna. Inda da doka ake aiki, da ba mu kawo nan gaba. Na ce maka, doka nuna ta yi daga radda an ka ce mutanen waɗanda aka ɗauki, kamar yadda aka ɗauki wanga takunkumi an ka sa ma al'ummar Nijar, daga radda gwamnatin Nijar ta ɗauko shigar da ƙara ta kawo bisa teburi wannan na kotu ta aje, ta ce ta shigar da ƙara, daga ran nan ya kamata a tsaida aiwatar da wanga abu. Sai sa'an da aka yi shari'a, in aka yi shari'a aka ƙare shari'a, in ta ba ƙasar Nijar gaskiya, shikenan kenan an rushe wannan takunkuman, babu su. In kuma shari'a ta ba Nijar rashin gaskiya kamar yadda an kai wanga lokacin, in ya so sa'an nan sai su fara aiwatar da waɗannan takunkuman. To ka gani, da yake ba doka ba ce ake aiki, ai tun lokacin da suka ɗauki waɗannan takunkuman suka sa, aka ci gaba da aiwatar da takunkuman, ba a jiraye ba wani lokaci. Na farko, mun nuna a cikin sanarwoyin da muka huddo da kuma duka muhawarorin da muka yi can baya, mun nuna cewa yadda ma an ka bi aka ɗauki waɗannan takunkuma aka sa ma al'ummar Nijar, mun nuna babu wata doka a cikin kundin tsarin tahiyar da waɗannan hukumomin, waɗannan ƙungiyoyin da ya ba da dama a yi haka nan. Mun nuna abin da a saɓanin yanayin da aka yi lokacin ƙasar Mali da lokacin ƙasa da wanga lokaci na ƙasar Nijar, da yake kuma duka yanayi guda ne. Mun nuna saɓani. Dokokin waɗanda ake aiki da su a cikin waɗannan hukumomin, waɗannan ƙungiyoyin, cewa suka yi in ma aka samu irin wanga yanayi, in za a sa takunkumi, a dinga sa shi daidai da ci gaban matsaloli.
Mataki-mataki.
Mataki-mataki. Haka aka yi a ƙasar Mali. Me da ya zamanto ƙasar Nijar ce, ai ba a yi mataki-mataki ba. Ɗai rana guda suka ɗauki takunkumin suka Suka jibga muna.
jibga.
Suka ɗauki takunkumin suka jibga muna. Babu wani mataki-mataki. Na farko kenan. Na biyu, yanayin tsarin kwatantawa ya yi, ya kamata in an ka samu juyin mulki cikin ƙasa, kamin a ɗauki matakai su su aika wakili Wanda aka ce ma médiateur, ya nemi ya bincika, ya gamu da mutane da su waɗanda aka ma juyin mulki da waɗanda suka ɗauki mulki da ƴan farar hula da al'umma, ya bincike ya san meye gaskiyar zancen. Sa'annan ya me dalili, sa'annan ya kawo musu sakamako wanda zai ba dama bisa kai ga wannan sakamakon sai su ɗauki matakansu in ma suka ga dama, in takunkumi za su sa. Ai nan ga Nijar ba a yi shi ba. Randa suka sa, da ma suka ɗauki takunkumai suka sa muna, sun fara aikatar da takunkumai, sa'annan suka aiko Abdulsalami. An yi 'yan kwanaki ana aikatawa, sa'annan aka aiko Abdulsalami. Da ma aka aiko Abdulsalami kuma da ya zo, kaga ai yadda yanayin ya zo. Idan ya to ma ya ɗan shuwari mutane ya koma, da ya zo ma shi abin da ya sha mashi kai da wannan ne ya sa wannan na su suka ce mishi ya zo ya bincika musu lahiya tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Da ma yadda ya ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum lahiya lau yake, ya koma faɗa musu, su shikenan ya ishe su. Tunda Bazoum bai mutu ba, su shikenan abun ya ishe su, sai su ci gaba da sa ma mutane wannan takunkuman har bisa su ga cikin shi ne ake. Kamar nan ga abun da ya kamata mutane su gane, ba wani aiki ba ne aka yi da dokoki, ba wani aiki ba ne aka yi da kundin tsari wanda ya tsara yadda waɗannan ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA ya kamata su yi aiki. Ba a ga aiki da shi. Mu muka kai kanmu UEMOA, kuma mu muka kai kanmu ECOWAS, ba wanda ya taro mu. Shugabannin ƙasarmu na wancan lokaci, lokacin da aka kawa su, su suka tai suka ƙaddamar da sa hannu na cewa Nijar ta shiga cikin wannan ƙungiyoyin. Kenan ya kamata takardun nan waɗanda muka karanta, waɗanda suna muka gani mun yi na'am da su, muka kai kanmu, a yi aiki tsakani da Allah da su cikin tahiyar da ayyukan waɗannan ƙungiyoyin. In ba a yi ba haka nan, kenan dole ana ba mu dama ta cewa kenan mu gano da cewa tahiya ta taɓarɓare, kuma in tahiya ta taɓarɓare, ai ba dole ba sai ka ci gaba da zamna. Dan shi yasa ka gani ai yanzu da an kai ƙungiya abu AES, duka matsalar inda take, ummul aba'isan matsalar abu biyu ne, mun sha faɗin shi. Matsalar su ita ce su waɗanda ana waɗannan hukumomi, waɗannan shugabannin ƙasashen, kamar wani Alassane Ouattara na Côte d'Ivoire da Macky Sall na Senegal, ko da shike shi alhamdulillah mun yi ma Allah godiya, shi lokacin tahiya shi ya zo. Kuma ba a yi mai kudeta ba, shi tahiya za shi nan da ɗan watanni ko kwana 2, shi na Senegal. Yanzu Alassane Ouattara da Talon na Benin da Tinubu, su ne adda matsaloli da Niger, ba su fatan mu samu kwanciyar hankali, mu samu zaman lahiya. Dan saboda in muka samu zaman lahiya, muka samu kwanciyar hankali, lalan aiki na asha wanda tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya aikata da ya sa soja ta mai kudeta, shi ne suke aikatawa. Kenan zai haddasa sojojin ƙasashen su ma su ɗauki matakai na su yi musu juyin mulki. Ka ji ummul aba'isan matsalar da ake ciki, ba wai wani harkar doka ba ce.
Na gode, bari mun sake dawowa. Sidi, bisa kan hukuncin da ake jira na kotun CEDEAO 7 ga watan Disamba, a zaman da ta yi a yau an fafata dai tsakanin lauyoyin ƙasar ta Nijar da kuma na watan ECOWAS ɗin. Shin kana ganin hukuncin da zai biyo baya a wannan ranar zai zo daidai da na UEMOA ɗin?
To, Malam Zakari, na gode da wagga tambaya da ka yi mini. Kakin in baka amsa, sai mu ce ya kamata mu kalli yadda abubuwan suka gudana turar da tun ranar 26 ga watan Yuli da aka samu juyin mulki Nijar. Kowa ya san cewa duka 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasashen Afirka sun gani ga na farko abin da ya faru ga ƙasar Faransa. Ana cewa an yi kudeta, aka yi Conseil de sécurité, abin da ake cewa Majalisar tsaro a Faransa.
Majalisar tsaro.
Shi kuma irin wannan conseil ana yi ne na kawai wani abu na tashin hankali ya samu cikin ƙasa.
Cikin ƙasar ka, ba cikin wata ƙasa
muka gano cewa kenan ita Nijar kamar wata gunduma ce a cikin Faransa. Ba da bayan haka nan, abin da shugaban ƙasar Faransa ya hito duka ya zazzana, ko da majalisar shugabannin CEDEAO suka taru, sai mun ga kamar an yi photocopy, an kawo exactement abin da Macron ya faɗi, shi suka zo suka sa mana.
CEDEAO.
Ba su tsaya suka saurara su ji menene, kamar yadda wanda ya gabace ni ya gayi, abin da ya kamata in irin matsala ta samu cikin ƙasa, ita CEDEAO na farko da ya kamata ta yi, sai ta izo wakili ya zaka ya ji da kunne ne mi ya faru, ya ne abubuwan suke, kuma su su ba da nasu hujjoji, su ce su ba da nasu maganganun, su ce ga abin da suke son ƙasar Nijar ta yi, in ba ta yi ba, Ga abin da A ba da lokaci kakin a ɗauki duk wani mataki.
Wato a ba da lokaci.
Sai zan duka ba a yi wanga ba. Bayan wannan kuma kamata ya yi a ce an bi doka. Wanda ya gaba, cikin wanda suka gabace ni sun gayi matsalar da muke huskanta a yau bisa ga matsala da muke ciki, doka ce ba a biya complètement. Ga dukkan alamu babu wani doka da ake biya, abubuwa ne wanda na son rai ake biya na yadda za a yi a musguna ma 'yan ƙasar Nijar. Sai ya zan abin da mun ka sani tun can, saboda cikin wanda suka gabace ni wani ya gayi Nijar ba yau ba an ka saba juyin mulki. Juyin mulkin mu na biyan ne yanzu wanda muka gani yadda ake abin da kundi ya ce na CEDEAO, in an ka yi irin wagga matsala, na farko ƙasa sai a ƙauratar da ita, shugabanninta ba su halarta wasu taruka da shugabannin ƙasashe za su. Shine a daidai su ɗauka, sai wannan abu suka wuce wannan, suka ɗauki takunkumai, takunkumai wanda ma ba a taɓa gani a duniya ba. Yau akwai yaƙin da ya kai shekara ta biyu ana nan gayi a duniya wanda duk ya ɗauki hankalin mutane, yaƙin Rasha da Ukraine. To wannan yaƙi yau Rasha sanction kin da ƙungiyoyin majalisar Turai, Tarayyar Turai da Amurka suka ɗauka mata, fiye da 11,000 sanction, sanction. Mais duka wannan sanction fiye da 11,000 ba su kai ba wanga sanction da an kai ma Niger nan CEDEAO. Ku diba ce yaƙi na aka yi irin wanga wanda dubaye mutane dubaye sun mutu, dubu ɗaruruwa sun ka mutu ciki. Yaƙi na aka yi na a zo a gani, nan ba yaƙi ba muka yi da ƙasashen CEDEAO. Abu ne ya samu cikin ƙasanmu wanda ya kamata a ce mu ne 'yan ƙasar Niger ya kamata ya shafa na daga farko. Mu na ya kamata inda a ce an bar mu, mu ne za mu zamana tsakaninmu mu ga menene matsala kuma mu shirya kanunmu. Sai ya zan ba wannan abu suke nema ba. Ya nuna cewa wagga doka da suka ɗauka ya nuna cewa ba wani demokrasi suke ba. Abu ne wanda tsarin da Faransa ta ce su yi ma Nijar, abin da Faransa ta ce su yi shine suke aikata. Dan in dawo bisa maganar ka, lalle mu 7 ga watan Disamba ba mu da wani zato, babu tsammani na cewa ga irin dokar da za ta yanke. Mun san da cewa in dai irin jujojin da suka yi aiki ga wagga na kotun UEMOA, in irin su ne za su yi 'yan je ka na yi ka, wanda ba su da tsoron Allah, wanda ba su aiki da karatun da sun kai na doka. To haka nan ne za su ɗauka. Kuma mun san da sanin cewa su kan kansu wanda za su yi wannan abu da wanda suka ɗauki wagga doka ta yanzu ta UEMOA da suka ce Nijar ba ta da gaskiya, mun san da ko ba daɗe ko ba jima sai su yi da na sani dokar da suka ɗauka. Amma wani abu mu nan, paske mun san duka ƙasashen gama cikin ƙasashe 15 na CEDEAO, mun san ƙasa uku ne zuwa huɗu wanda ke tafiyar da duka wanga abubuwa, wanda su ne ake Faransa ke haɗo ma abubuwa, su ne ke yin mana abubuwa, su ne kuma ko su mun san da cewa ba 'yan ƙasar ba ne, shugabanni na. Akwai Najeriya, mun san da duka alahirin 'yan ƙasar Najeriya suna tare da 'yan talakan Nijar. Akwai shugaban ƙasar Senegal, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire da shugaban ƙasar Benin. Mais mun san da cewa yau waɗannan shugabanni 'yan ƙasar su ne za su sa su dawo, ko ba daɗe ko ba jima, sai sun dawo su roƙi gafara wanga abu da suka gana uba. Muna tsammanin akwai abu guda da nake son in ce, muna tsammanin jujin da za shi hiddo doka 7 ga watan Disamba, muna tsammanin zai nuna tsoron Allah, ya ƙi biya abin da shugabannin ga suka ce ya aikata ma Nijar.
Ana fatan haka.
Ya faɗi gaskiya.
Ana fatan haka.
To, na gode.
Ya kake kallon sakamakon da zai fito 7 ga?
To, abu ne dai, ɓanna ce, gyara na aka son a yi bayan ɓanna.
Na'am.
Gyara suka su yi bayan ɓanna, na gano ta. Dan me yasa nace gyara?
Abin ya koma musu dahe-dahe yanzu?
Abin da sa nace maka gyara suka son bayan ɓanna, dan suna nan tahe. Suna nan tahe kuma in sun ka zo za su gani ɓanna da sun kai. Tilas ne ta kama musu. Kamar ka iske mutum biyu suna faɗa ne, baka san muhari ka samu kai ta kashe. Sai da baya ka tambayi muhari a ce, ai wannan da kaka bugun nan da gaskiya.
shi ne
Haka na muke yanzu bisa hari. Dan sun ga dai in sun kai taron za su yi kama abin da aka ce ma a Hausa, daka ɗaka shi ka ɗaka na za a yi. Yanzu kwasa karan mahaukaciya na, taron mahaukaciya na yi.
Ka gane? Ko shi na suka turo mutane yanzu, za su turo mutane yanzu, mun yi jiran su wancan sati, ma su cikin kirki su sani suna zakkuwa. Don su ga irin ɓannar da sun kai. In sun ga ɓannar da sun kai, ai in sun koma za su ba labari. Ai lokacin da shi Abdulsalam Abubakar ya zaka Nijar, ai da yi bayani shi, cikin bayanin da yi, ya ce ai mun kwatanta musu da saƙon da an ka bani in zo in faɗa musu na cewa su mai da Bazoum bisa iko. Sun ce mini bai yiwuwa, sun riga sun kwaɓe shi. To, an kwaɓe shi. An taɓa gani an yi amai Allah shi? An taɓa gani a bige mu, a yi mutum juyin mulki kuma a ce ya dawo shi yi mulki, shi mulki da wa za su mulki? So za na suna annan. Kuma 'yan ƙasar Nijar da sun kai na'am da wannan abun, kuma su ne annan. To wane ne zai iko? Sun yi yanzu, su yanzu duk ƙasashe da yawa, har Amerika ta yarda da an kwaɓe shi. An wannan zance.
Ta yarda da juyin mulki.
Ta yarda da juyin mulki. Kuma Union Africaine ita da kanta ta haido sanarwa ta yarda da juyin mulki. To mina, to yanzu su mi suka so su yi? In ba su da juyin mulki, mi za su mana? Su ci gaba da sa mana takunkumin, su ci gaba da rufe mana iyaka har magunguna su shigowa, su ci gaba da kashe mana mutane, su ci gaba da yanke mana wuta. Effet immédiat suka ce mana. Abinda adda kwai mota ta 10,000 tsakanin Nijar, tsakanin Malanville da Benin. Wadda ta taso ma ana shigowa. Wai saboda an ce effet immédiat. Kaya na nan ga lalacewa. Sauran ana nan ana sata. Ta yi motoci sun lalace, sun sace. Ta yi wasu motoci sun abun ga. Sauran direbobi sun gudu. Wasu yunwa ta sa sun gudu. To haka za a zama. Shi nan shine adalci, shine democracy. Cani kai shekaran jiya aka ta kashe mutane, duk tun da aka kashe mutane, est-ce que CEDEAO ta taɓa communiqué ta ce Niger mun ji an kashe soja kaza ko an kashe civil kaza, sannun ku da tilas? Est-ce que ko gaisuwa ta aiko muna? Bale su turo mana sojoji su taya mu yaƙin 'yan ta'adda. Shi na muka so su yi muna. Su tara sojojin da aka gare su ce ana tanta ɗin nan. Su zo su taimaka ma Niger a ta yi wannan abun, Wannan terrorism.
a kare da 'yan ta'adda.
Amma ba a zaman to ɗan arzikin da abin da muka ci ma a ce gama ci shi. Ai shinkafar da muka, da haka aka ce Zakari, wani abu, wani hani ga Allah bayani. Yanzu ɗan Niger kowa ya san inda ya sa gaba. Kowa ya san yanzu aikin da za shi wanda zai kawo kuɗi. Kowa ya san yanzu Niger mina ne take so da gauga. Mahukunta yanzu sun san me ya kamata su yi da gauga mai ƙasa. Na farko, mu koma ga noma dumurka.
Dole.
Ya zama to abin da za mu ci mu yi ƙarfin shi. Na biyu, wagga wuta mu yi banza da ita tun ga lokaci a tare su. Ai sun gani, ai Allah bai sa su kunya. Lokacin sun kace mu wuta, lokacin damana ne. Lokacin damana akwai sanyi. Abu ya rage. Bayan ruwan da aka yi na damana ga sanyi ya zaka. Me suka yi? Muka buƙata da wuta. Wuta muka sai inda ta ka illa ga 'yan kasuwa wanda ke aje abubuwan su da magungunan su su lalace. Amma al'umma mun yi abun ya rage. Ai da ɓarnar da za a yi da mutane za su mutu, ai wallahi da sai mun kai ƙarar su kotu koli. Da sai mun kai ƙarar su kotu ɗin da aka kai kotu koli. Saboda mi? Saboda sun yi ta'asa ko yanzu. Mugunya. Ita ce za su zakwa gani, kuma za su ganin ta da ido. 'Yan kasuwa za su faɗa musu asarar da sun kai. 'Yan pharmacie za su faɗa musu asarar da sun kai. Likitoci za a faɗa mutane mutum, za a faɗa musu mutum nawa sun ka mutu. Duk kaya da sun ka lalace can, ai su ma akwai ƙarar ta 'yan kasuwa. Ita ma tana nan, tana nan ta bisa abubuwan da sun ka lalace bisa iyaka.
Sai sun nemi diya.
Da mutu sai an nemi diya, bi iznillah kuma sai an biya diya. Dan halal ne. Diya sai sun biya ta, kuma sun sani sai sun biya diya. Abubuwan yawa gare su. Zakari, ba su can gani in ka karanta su. Za mu ɗauka wannan abubuwan mu ba su, su ji labari. Su ta inda ba ko ba su da imani ko kahirai na, wallahi sun dawo. Ko ba su da imani sun ga wannan ɓannar da sun kai ma Nijar, su za su don sa su nemi gafara. In mun 'yan Nijar sun ga dama su yafe musu. Amma sai mu ce alhamdulillah ba a samu kunya ba. Abin da sun kai jira ga 'yan Nijar su koma suna ihu, suna cewa wayyo mu da wuya kan ba mu da kaza mu da kaza, to alhamdulillah. Ga damana mun yi wuri ta kyawu. Kuma a lokacin gona ana ta hiddo shi. Mutane ba su ci a ƙasa su. Wanga 'yan kasuwa na kira da aka ga 'yan kasuwa kawai su ne 'yan ƙasa sun ba su ji daɗin al'amarin 'yan kasuwa ba. Saboda ƙari da sun kai ta yi na kaya tun da an kai wa juyin mulki. Tun da sun kai an ce an sa takunkumi, sannan sun ƙara kuɗin abinci. Kuma lokacin nan abincin da sun kai commandé ba na wancan lokacin.
Tsohuwar ajiya ce gare su.
Tsohuwar ajiya ce. Kun ga lokacin da an kai juyin mulki Mali, 'yan kasuwa da kankan su, in suna sayar da abu jika 10, ai shugaban ƙasa ya faɗe shi lokacin da ya kawo shi. In suna, duk wanda ka sayar da abu jika 10, jika 9 mai da shi. Amma mu yanzu ƙoƙari na aka a ƙara a samu riba. Kaga yanzu shinkafa ta kai jika 16, wani wuri har wani sha
To farashin ta ma bai da kowa yadda ya ga dama ne yake
kowa da kowa daga dama. To dai amma mutanen ma ya kamata mu kasan mutum sai gare, sare gare ba. Shinkafa yaushe na aka fara shinkafa? Shinkafa yaushe ta shigo Niger?
Yaushe na ta shigo Nijar?
A koke mata a ce dole dole
sai dole na in abu ya zama da yanayi zaka dole a sauya. Kuma yanzu mu daga kanmu mun san matsalar mu, mun san ga hili na muke ashe. Komi tuwa na muke da shi. Komi har tumati, komi tuwa na aka da shi.
Komi kawo na ake.
Yanzu dole na 'yan ƙasa su koma ƙasa. In ba koma ƙasa ba kuma wallahi abu zai kyau.
Na gode. Bari mu je ga maudu'inmu na gaba. Sidi, Alhamis ɗin da ta gabata, shugaban ƙasa, wato Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci bikin rantsar da wato ɓangarori biyu, ɓangaren kotun koli da kuma na hukumar da za ta yaƙi cin hanci da rashawa, hamma da wato karɓo dukiyar gwamnatin da aka handame, aka rubda ciki da ita. Ya kake ganin tasirin wannan kotun da kuma ita wannan hukumar ta CoLDEF waɗanda aka rantsar lokaci guda a rana ɗaya?
Madalla. Ka gani, abu ɗaya zuwa biyu. Na ɗaya, zan fara da abun da ya birge ni cikin wannan tahiya, bar da shi General Tchiani ya isa Mahamat Gandi ya rantsar da su. Kenan nan ya nuna ma duniyar cewa abun nan ya ba shi muhimmanci.
Kenan da gaske ake.
Saurara ka ji. Ba ta girin girin da system tukuna. Ni dai wannan abu ya birge ni, le fait da ya zo ya sa kowa ya aza hannun shi bisa Ƙur'ani, ya ce ya rantse za ya yi aiki tsakanin shi da Allah. To, na biyu, sai mu ɗan tsokaci kaɗan, don saboda da Conférence Nationale a yanzu, 1990 da aka yi Conférence Nationale zuwa yau, wagga commission mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta shidda kenan.
Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya.
Ta shidda kenan, wagga CoLDEF ita ce ta shidda. Zamanin Ali Saibou an aza, ba ta yi armashi ba. Zamanin Mamman Usman an aza, ba ta yi armashi ba. Zamanin Ba'are an aza, abu ya wace. Zamanin Wanke an yi ma mutane lumba-lumba, shi ba dai bai yi ba. Aka zo zamanin su Tandja Mamadou, Salou Djibo ya zo, shi ma ya sakarta gumi ma, tunda ya zo zai nuna mutane da cewa zai tara duk wanda ya ci kuɗin ɗan Nijar za a maido shi. Ya zo ya ce kuɗin nan Allah yarda za a taimakawa, za a kaza, za a kaza, za a hôpital de référence. A ƙarshe sai muka ji labarin cewa hôpital de référence ai China ce ta yi shi, ba cikin wannan ba. Kenan shi ma nan Salou Djibo, in ka diba gani nan, ya kamata ya ba da bayani da kuma matsala a wannan tahiya. Muka zo cikin tahiya yanzu, mun ce maka da ta shidda kenan. Tunda menene matsalar Nijar? Son zuciya. Kullum in tahiya ta yi tahiya, sai ka gani in an shigo cikin 'yan gidajensu, ko ƙanansu, ko wansu, ko sarkuwarsu, ko surukinsu, ko ƙanin matarsu, sai a ce kai, abin ya ɗan dakanta, sai abu ya zama wasan kaji. To Tchiani, 'yan Nijar gaba ɗaya sun sa mishi ido. Ya ce ai ɓanna ya gani ko ya zo gyaran ɓanna. Tsakanin shi da Allah, mu talaka Nijar mun ba da amana, tunda ai ya gani babu shugaban da ya samu, babu juyin mulki da ya samu karɓuwa kamar irin nashi. Kenan mu abin da kira, dan Allah da Annabi, kai ƙasa gwiwa cikin tahiyar ga. Ita wannan CoLDEF ɗin, abin da muke so, dan saboda an zo an ce an yi ɓanna ta'asa, iko wancan da an ce an yi ɓanna. To kenan dossier, dossier kuma shi ai Bazoum kame ta yi tun zamanin Issoufou Mahamadou, ai da ko HALCIA ma mun sani. HALCIA ma ta kama.
Shi ma da ya zo ya iske HALCIA ne.
Kai dai.
A sauya ta.
A shi HALCIA shi ma Issoufou Mahamadou, ba lokacin shi ne ba aka aza HALCIA. Lokacin Issoufou Mahamadou na aka HALCIA.
Bazoum ma da ya zo ya iske.
Shi na ce maka dossier, dossier aka kai su can présidence. Mais ni duka abin da bai burge ni ba, ai in ka diba gani ko CoLDEF ɗin da wagga Tchiani ya aza, ai elle n'est pas indépendante.
Ba ta da 'yancin kanta.
Ba ta da 'yancin kanta 100 bisa 100. Tun da in sun gama aiki gaba ɗaya, zuwa za su bi su biron Tchiani su ajiye mishi dossier su ce to gashi ne ya za mu yi. Kenan ka gani a nan ina son in yana yiwa a kawo gyaran huska. Me ya gyaran huska? Ya zama to tana cin 'yancin kanta. In Tchiani ta kama da laihi, ta gaya mishi cewa yana da laihi. Balle wani makaraban shi ko 'yan shan miyan shi da suke tare shi. Tun da yau Nijar kowa sani.
An san kowa san duke shi, kowa san da hito, kuma ɓanna kowa san an yi ta. To saboda Allah da Annabi, wannan CoLDEF in kar su yi mana irin wanda aka saba yi. Tunda an saba cewa a'a, to ku dakanta jama'a, abin da za mu yi tun conférence zuwa yanzu, yanzu duk wanda ya ci kuɗi, abin da muke so da shi, ka maido mana kuɗin mu, shikenan ka tai zuwa harkokinka. Yo, ban gane ba Zakari, ya sake ba kai sata Zakari, in ka ɗauki da ka gani sai ka ce to wane ga abinka, kuma shikenan lahiya lau, suna na Muhammadu. Bai ba ma. Kenan abin da muke so, in ka maido kuɗin mu, in sun matse ka, ka maido kuɗin mutane, tunda mun san duk wanda aka zarga da cin kuɗin mutane da almandaniya da rubda ciki da kayan mutane, yana da kadarori ko bai da kuɗi? Kai ba ta yiwuwa ma da a ce yana da kuɗi, yana da kadarori. In ka ce kuɗin ba su nan, kai kaso za ka tahiya. Bayan ka tai kaso, a amso kuɗin nan kuma a maka hukuncin da ya kamata. Kenan ba za ta yiwuwa ba mutane su yi tamma a'a, kullum su sun ci bulus. Ka zani baka labari, wanga mi fa Tchiani ya ɗauko kwa shi ma wa. Tunda ya san da cewa ɓarawo ba abin wargi ba ne. Su mutu ɓarawo, rungume hannu zai ce masa Zakari, gani kama ni. Kowa mugun kan shi ne. Kenan ƴan uwana su son Allah da Allah ya sa suke can, muna fatan Allah ba su ƙarfin gwiwa dan su san da cewa aikin su ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ƙaramin aiki ba ne.
Na gode.
Tunda kama ɓarawo shi ba kwana zai ma, ai kwana ya ƙare.
Na gode. Bari je gare ka. Na Maiwa, bisa kan wannan kotun koli da hukumar ta CoLDEF duka an rantsar da su rana ɗaya, wanda kuma yanzu kowa hankalin 'yan ƙasa ya karkata a kansu, wanda shi kansa shugaban ƙasa jawabinsa na farko da ya yi na ranar 28 ga watan Yuli, batutuwan da ya taɓo a cikin jawabinsa da ya sa suka yi juyin mulki akwai batun cin hanci da karɓar rashawa da kuma rubda ciki da dukiyar ƙasa da fannoni daban-daban. Mu dai dawo bisa kan ita wannan hukumar da aka rantsar, wadda tuni har sun sa shugaba da mataimakin shugaba, magatakarda da sauran abokanan tafiya. Ya kuke ganin aikinta zai kaya?
To, kamin in yi magana bisa kai ga CoLDEF, ka san mun sha magana sama bisa kai ga CoLDEF, kuma bani dawowa. Muna nan kan bakanmu. Shekaran jiya ma mun hudda sanarwa, a cikin sanarwar mun yi zancen CoLDEF. Mun haɗi, mun maimaita, tunda alhamdulillahi Allah ya ba mu sa'a da rabo ya sa mun san mutanen da aka sa CoLDEF. Mun san aikin da aka tambaya ga CoLDEF. Takarda wadda ta huddo kuduri wanda ya kafa CoLDEF, in ka ɗauke shi ka karanta, ka dibi ayyuka da aka ba CoLDEF, akwai aiki mai yawa. Kuma CoLDEF an ba ta iko.
Tana da ƙarfin iko.
Tana da ƙarfin iko na ta yi aiki. In ka ɗauki wannan ƙudurin wanda ya kafa CoLDEF. Tunda an faɗi an ce tana ma iya cikin aikinta na amso kuɗaɗen da mutane suka sata suka yi rubda ciki da shi. Kamma wani kuɗin ƙasa da wani rubda ciki da kuɗin ƙasa da almundahana da sauransu. Amma zan ba da wani, me aka ce ma abu, zan kawo wani gyara. CoLDEF ba ta aiki da, ba ta kokowa da cin hanci. Babu shi cikin CoLDEF. Ina jin mutane suna magana suna zan kwatanta kamar CoLDEF tana aiki, babu shi. Abun da za ta yi shine ta yi kokowa da rubda ciki da kuɗin ƙasa, da sata kuɗin ƙasa, da kuma amso kuɗaɗe na abun da ya shahi ta hanyar lanho da kuma alhakin ƙasa da 'yan kasuwa da wasu kamfanuna ya kamata su dinga ba ƙasa cikin tahiyar da aikinsu na kasuwanci. Shi ne aka ce ma délinquance fiscale. Yawwa, shi ne aikin da za ta shirin yi. Kuma wannan aikin, in ka ɗauki wata takarda da ta kafa su, ƙudurin wannan ya nuna yadda za su shirin yi su, kuma an ba su cikakken mulki na su yi shi. Tunda an nuna ma suna ma iya su yi aikin da juju yake yi cikin irin wanga yanayin an kai ka gaban juju. Doka ta nuna cewa juju yana iya dumunta da kai ku tattamna bisa kai ga abun da ka sata, yaya za a yi ka mai da abun da ka sata. Ku dumunta, abun da aka ce ma transiger. An ce CoLDEF tana yin shi. Ai HALCIA ba ta yin shi. Waɗancan sauran ƙungiyoyin na baya ba su yin shi. Amma waga CoLDEF an ba ta wannan izini na ta yi wannan abu. Kenan ka gani abu ne mai mahimmanci. CoLDEF an ba ta cikakken mulki na ta yi aiki. Kuma aikin CoLDEF yana da yawa. Kowa ya sani, kowa ya yi imani da cikin ƙasar ga tsohon mulki an yi rubda ciki.
Da kuɗin ƙasa, an ci kuɗin ƙasa, an saci baitulmalin ƙasa, an yi ayyuka daban-daban na asha waɗanda ba su da tasiri, waɗanda bai kamata ba. Kenan CoLDEF tana da ayyuka da yawa da aka gaba, kuma tana da abun gan ne, tana da cikakken mulki na aiki, amma asha inda aka rago kyawu shine wajen mutane wanda za su su yi aiki CoLDEF. Mu mun haɗi kuma za mu ƙara haɗi. Akwai mutane waɗanda ba su iya yin wannan aiki da ake jira, da CoLDEF take jira da su. Mun haɗi muka ce abin da ya rago cikin wata takarda, ya kamata takardar kanta wadda ta kafa CoLDEF ta haɗi cewa ga tsari, kamar ga profil. Abin da ake ce ma profil shine abin da ake jira ga duka wani wanda zai zuwa cikin wata ƙungiya. Ya kamata a ce ka cika wannan sharuɗa da critère da critère da sauransu. Shi ya kamata a sa don saboda ya zamanto nemo mutane wanda za su zuwa su yi aiki cikin CoLDEF, kai ya zamanto kamar Zakari ne gaba da ɗan uwan shi, don saboda yana cikin wani mambobi na masu milki, ko kuma yana cikin gwamnati, ko kuma yana cikin ƴan ƙungiyoyin farar hula, ya ɗauko duk wanda ya ga dama ya bado, tunda an ce ana aika wakilan ƴan farar hula, ko kuma ana aika wakilan ƙungiya masu shari'a, alƙalai da wani sauransu, ko kuma yana cikin yalla ƙungiya wa da wa suke suka aiko mutane. No, ba haka bai kamata. Mun haɗi muka ce ya kamata a ce an sauya, a sa ga abubuwa, ga sharaɗu sharaɗu waɗanda ya kamata mutum ya cika kamin ya tai can. Kenan ko ta ina ka huto, ko wa ya aiko ka, ko wace ƙungiya za ka wakilta, kai dai ya kamata a same ka wanda ka cika waɗannan sharaɗun. Kenan dai an sa an gano cewa ka cancanta, za ka iya yin wannan aikin. Kenan abun da ya saura gare ka shi kenan a baka Kur'ani don saboda ka je ka san da cewa aikin za ka yi shi tsakaninka da Allah. In kai kuskure kuma Kur'ani ka sha, zai tambayo ka. Shi ne ya kasa, shi ba a samu ba har bisa yau, har aka tai kuma aka ba su dama ta su tai su yi su sha Kur'ani ba cikin ba an yi wannan tantancewa. Kuma matsalar da za a iya samu, ka ba mutum Kur'ani ya sha bisa kai ga ya taya maka aikin da ka san da bai iya yin shi, matsala ce. Kuma bari in yi nan kamin zancen kuma a yi majalisar koli. Yanzu nan da abun da a bayani shine an riga an sa su, amma mun san akwai wanda ba su iya cikin su. To ya kamata su ma su yi ma kansu kiyamar laili, su nemi ƙarin ilimi, su je su yi. Mu fatan muka su yi aiki wanda zai ba dama a samu sakamako wanda zai sa a ce a ko da an ce sun ba su iyawa, ashe sun samu sun yi nasu ƙoƙari. Ka a tai a ce ai dama an san ba su iyawa. Shi muke musu.
Bari mu maka uzuri, tunda kana da uzuri, ba matsala, ba matsala. Zai dan abun nan kaɗan. Bari da ɓangaren ka Sidi, dangance da abin da ya shahi watan ita wannan hukumar ta CoLDEF da aka kafa, ko kuma aka rantsar da su a shekaran jiya, a naku ɓangaren ya kuke ganin watan sakamakon da za a jira daga gare ta a wannan nauyin da aka ɗora musu?
To, na gode Malam Zakari, wagga tambaya da ka yi mini. Lalle muna tare da 'yan ƙasa wanda suka bi ƙafa da ƙafa, suka bi tako da tako, muka bi lokacin da aka rantsar da wangan mambobi na hukumar CoLDEF. To lalle kamar dukkan 'yan ƙasa yadda suka ji daɗi, haka mu ma muka nuna jin daɗinmu da muka ga wata rana, saboda yana nuna mana cewa transition, mulkin wucin gadi ya fara kama hayya yi, paske wanga hukumomi ne wanda za su ƙara ma tahiya armashi, saboda a san inda aka dosa. To lalle mu mahi yawan mu 'yan Nijar musulmi ne, kuma mu yi imani da Allah, mu yi imani da littafin shi Ƙur'ani. Mun ga da aka rantsar da su, tunda musulmi ne, mu muna cikin wanda muke tsammanin mutum in an ka bashi aiki aka rantsar da shi, ya kamata a dakace shi, a saurare shi, a ga zubi ne, a ga mi zai iya yi. Tunda yanzu an ka ba su aikin, sun fara, an rantsar da su, za su tahi su fara aikin da ƙasa ta ba su. Muna kyaukyawan zaton cewa tunda sun ga irin yanayin da ƙasa ta ɗauko, tunda tahiya ce wadda ta sha bamban da tahiyoyin baya, kenan ya kamata 'yan ƙasa yadda suka ba hukumar sozawa goyon baya, su ma a gwada musu da ana goyon bayan su, ana tare da su, saboda su ji ƙwarin gwiwa su ma, in ma harko ba su da niyyar su tsaya su yi aiki, su tsaya su yi aiki, su yi ma 'yan ƙasa, tunda sun ga Yau kokowar da aka yi ta a hiddo ƙasarmu da cikin wanga ƙangi da ta shiga. Kenan sai mu ce mu muna musu, muna ba da goyon baya ga aikin da anka sa su su yi, kuma muna kyakkyawan zaton za su yi aikin ƙwarai. Yanzu ba da bayan wanga abu, sai in ce akwai wani abu ni da kullum yake cikin rayuwata. Ni ina cikin mutane wanda ke tunanin cewa, saboda in ka lura wanda suka gabace ni sun yi ka magana cewa irin hukumomi waɗanga da ake sawa wagga ta shidda ce. To, in an kai ta shidda ba a samu yadda ake so ba, ya kamata mu tsaya 'yan ƙasa mu diba menene matsala. Saboda akwai matsala. To ni ina cikin wanda ke cewa matsalolinmu tun tushe ne muka taso da matsaloli. In ka lura, Malam Zakari, ƙasanmu tana ɗaya ga ƙasashe renon mulkin Faransa tun lokacin colonisation. To duka in ka diba hukumomin da gare mu wanda muke nan muna aiki da su, muna tunƙaho da su, hukumomi ne wanda muka gado ga mulkin danniya na mulkin Faransa. Kuma in ka tsaya ka diba tun daga constitution, Kundin tsarin mulki.
kundin tsarin mulki.
In ka ɗauko juste inda anka sa Faransa na, he mu goge mu sa Niger. Abu ne anka ɗauko duka hukumomin da munka sa ciki wanda ya kamata su tayar da rayuwar ƙasa da 'yan ƙasa, sai zan hukumomin nan ga nau gani fa ba su tafi daidai da tsarin tarbiyyar mu da al'adunmu ba.
Dokokin ƙasar Faransa ne kawai aka
ɗauko. Duka su ne anka ɗauko munka sa wanda ba su yi daidai da namu ra'ayi ba, su daidai da namu al'adodi da munka gado kakanni kakanni. Ni ga gani na duka matsalar Niger daga nan ne anka taso.
Wajibi sai
Ni ga gani na duk wanga abubuwa yadda suna ya kamata mu yi, mu koma ƙasa, mu koma ƙasa mu ɗauko hukumomin da za mu aiki da al'adodinmu na can tun ga da. Shi ne ya kamata. Ni ga gani na duka abubuwan da munka gado tun lokacin mulkin colonisation, ya kamata mulkin mallaka, mu yadda su duka, mu koma ƙasa. Kamar irin yadda anka yi conférence, a sake yin wata wadda ta sha bamban da ta farko, wadda za mu tsaya mu 'yan ƙasa mu gani. Tunda ni abin ga gani na problème ne gare mu na société gaba ɗaya. Duka al'umma ce kamata a sake tsari, saboda hanyar da muke biye ga gani na ba hanyar ƙwarai bace. Saboda duka karatun da ma muka yi tun da lokacin muna 'yan yara a sa mu lakwal, ba lakwal ce irin wadda ya kamata ba mu ga yadda al'adunmu suke mu yi. Kenan duka ne ya kamata, duka tsari ne ya kamata a canza in ana son abubuwa su tai. Ni ga gani na kenan, kuma na imani da wannan.
Na gode, bari mu je gare ka, Meduka. Bisa kan ita wannan hukumar ta COLDEF da aka rantsar da mambobinta mai kumshe da mutum 35, wanda kafin ma rantsar da su an yi ta ƙorafe-ƙorafe akan rashin cancantar waɗansu daga cikinsu, amma kuma haka ɗin ta sa shi shugaban ƙasar ya sake su tare da maye su da waton mutum takwas inda aka same su da 'yan kurakurai. Ya kake ganin waton ayyukan ita wannan hukumar ta COLDEF? Shin har yanzu nauyin da aka ɗora mata za ta sauke shi idan aka yi la'akari da sauran hukumomi masu irin aikinta da aka kafa a can baya?
To, ni abin da zan ce a matsayinmu na Dynamique Citoyenne, cikin objectif, cikin ayyukan da muka tsara wanda za mu yi, wannan yana cikin kawo goyon bayanmu na taimaka ma gwamnati riƙon ƙwarya bisa ga nemo haƙƙin 'yan ƙasa wanda mutane sun kai babakere da shi. Muna goyon bayan wannan wanda duk ya ci arzikin ƙasa kowane ne, a kamo shi, a mace shi, a mayo arzikin ƙasa daidai ne. Kuma za mu kama ta fanni na rubuce ko kuma na ra'ayi da za mu rubuta mu aika musu. Mu ba za mu yi musu barka ba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye kuma Allah ya taimake su. Saboda Nijar muna da wata al'ada wadda a kowane lokaci an ka ba mutum wani makami sai a ta mai barka. To, ɗan tsokaci kaɗan ne gare mu bisa ga wannan tahiya. Na farko, ita dai dabar ita wagga COLDEF ba ɗaya take da duk waɗancan ba. Bambancin su yana da yawa. In ɗauki ɗan misali kaɗan, lalle ni a nau sani duk waɗanga kwamiti da an ka sa masu nemo, masu kama kare haƙƙin ƙasa da an ka ci wake da an ka ƙasa, duk da wayona da hankalina kuma ina gani an ka sa su. Amma har yanzu ban ga wadda ta zo ta riƙe Alƙur'ani ba.
Babu wanda ya rantse da Qur'ani, sai dai a zo a ce je le jure. Amma ka sa hannunka bisa Alƙur'ani mai girma, ka dafa, wanga ne na farko bisa commission. To kuma in musulmi ne waɗannan mutane, ko da Qur'ani kaɗai an ka bar mutum shi kaɗai, ba ƙaramin tahiya ba ce. Su san da wannan rantsuwar da sun ka ba ƙaramin rantsuwa ba ce. Ba ƙaramin rantsuwa ba ce, babban rantsuwa ce. Da Alƙur'ani mai girma sun kai. Ko da yake akwai sharuɗa, malamai sun sani na yadda ake rantsuwa bisa Qur'ani, shi na ce ku mu yadda ake rantsuwa bisa Alƙur'ani. Ba mu san illa malamai sun ce a bi su. Saboda ba a rantsuwa da Qur'ani ba tsarki. Amma in ka imani da shi kaɗai ma, ka ce ka rantse ma da Qur'ani ko kusa, in kai musulmi ne, ya kamata ka san wannan. Ba ƙaramin tahiya ba ce. Da haka nake cewa tana bamban da waɗancan
hukumomi.
Wancan hukumomi. Sannan kuma bambanci na biyu, abin da ya sa waɗancan ba su cin nasara, sai zamanto kowace an kawo, an kafa aiki ne take bisa lokacin da an ka sata, bisa mulkin da an ka juya shi kaɗai. Waɗancan kenan kawai an kenan.
gafarta. Daga mulkin ya wuce kuma shi
Waɗancan, a'a, waɗancan na baya wai kawai an gafarta musu, ba da su ba. A mulkin wagga bincike ne za a yi na gaba ɗaya. Tun lokacin demokarasi ta fara, babu mulkin wane, ba mulkin wane, a'a. Mutane sun san da wannan. Ba har sai wanga mulki da an ka juya kaɗai ba. Shi yasa sun kai yawa, kuma an ka bata aiki da dama. Da mun ji jujoji sun yi hiddo sanarwa. Shekarun sun ce an ɗobo wani aiki nasu wanda an ka ba wannan commission. Ya kamata wannan doka sun ka ce A diba ta saboda aikin da an ka ba su, an ka ba waɗanga na COLDEF ɗin nan, aiki nasu ne an ka ɗauka an ka ba su.
a diba ta.
Kuma wannan suna da gaskiya. Wannan doka ita ma wannan lokaci sai an diba ta. Tsokaci bisa ga waɗancan mutanen da masu aiki. Ɗan uwata na ya ka zance wanda mu ma mun yi zancen wanda tun da aiki ne na masana wanda sun ka san aiki na fanni daban-daban. Ya kamata kowane fanni, fanni ne mai yawa. Kowane fanni sai a ce sai wanda aka kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Shi za a ba wannan.
Shi zo, ba kowane ne. Aiki bisa lokaci kaza, bincike na kaza, fiscalité, sai wanda ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza.
Sharuɗa wato.
Sharuɗa ya kamata a sa su. Ba a sa kara zube ba. Ban san yadda sun ka tace wurin commission ɗin ba, tunda za a hau commission ne za su yi. Wani ka tsammani. Ban ga organigramme ɗinsu ba. Ban san za su aiki ba. Amma ya kamata in ma za su aiki, su zamanto kowane bisa abin da ya karanta, bisa abin da ya iya a sa shi bisa aikin da ya yi. Kuma tsokaci na biyu shine, da an shi mutum, ko da wani na bi na bashi sai a ce a ba daidai ba ne, sai a hidda. Dan mutanen da an ka hidda wasu tsakani da Allah wasu ba yi musu adalci ba. So mun san da wasu tsakanin mutum da mutum da suke da matsala har shekara 20 ta wuce. Kuma aiki ne an ka ce su yi, su biya ma'aikata babu kuɗi. Sun ka nemo bashi ga mai ɗan kasuwa sun ka biya ma'aikata. An ka zo bincike an ka ce ba daidai ba ne. An kai ƙara kaza kaza. To saboda wannan kaɗai ya sha shekara 20 sun ka wuce. Saboda wannan kaɗai an ka hidda su. An ka hidda su. Saboda mi? Saboda an ga mutane ne, mun ga mutanen da an ka hidda, cikin mutanen da an ka hidda, wallahi mun ga akwai mutane wanda adda alamun gaskiya.
Suna da cancanta amma
kuma suna cancanta ma a maido su. Kuma a maido su cikin wannan tahiya. Saboda in suna cikin wannan tahiya, akwai masu jin tsoron suna ciki. Kuma mutane na faɗi haka. Kuma mun ji labari, mutane na faɗi ta mutane in suna ciki, yalla matsala za a samu. Su kuma waɗannan mutanen an ka hidda su. In lokaci mu za mu kawo bayani bisa ga wannan tahiya. Amma an riga an yi.
Yanzu a jira a ga.
Sai a jira a gani saboda mu, kamar a ce ba a zubo da yaro da ruwan wanka. Kamar yanzu ne sun ka, ba su ma fara aiki ba, a ce ba su iya ba, a ce ba su iya ba.
Gaskiya.
Kenan dole sai mun sa ido mun gani. To abin da muke so ga wannan COLDEF ɗin, ya zamanto bulala ta hawa, ya zamanto makamniya ce. Ba mai ido guda ba.
Tana sha ɗan kowa.
Ba mai ido guda ba. In ya zamanto tana da ijiya guda, ta bigi wani ta ƙetar wani. Mu har yanzu za mu hito kuma mu ja hankalinsu. Mun fi son ta yi ba sani ba sabo. Duk wanda ya bugo tun Conférence nationale, ko da ya mutu ne akwai arzikin iyalin shi. In ya ci arzikin ƙasa wallahi sai ya biya shi. Ba a ce sai wanga juyi ko sai wanga mulki ko sai wanga mulki. Tunda dai shekara 30 an ka ce ko ba shekara 12 ba. Lokacin da an Conférence na shekara 30 an ka ce. Yanzu shekara 30 shi ma an kai. Abu ya zo daidai tsaka muke.
Lalle Akwai aiki gaba.
dole sai a bincike. Haka muka son su yi, tunda an ce za a samu yan shekaru suna yi.
Gaskiya.
To ba ƙaramin aiki ne za su yi, kuma an ga sun ba su amana. Kuma muna nan muna
kallon su. An sa musu ido. An sa musu ido. Bari mu komo magana kotun kolin nan.
Kafin mu je kotun koli, na fara saman COLDEF ka amshe min magana. Zakari, Yana da kyawu Yana da kyawu ku ba mu dama a yi ma mutane magana.
sai ka sabke.
Masu shuraren mu ya kamata su gane.
Lokaci ne, mu riƙa amfani.
Ok, na a gurguje. A gurguje, a gurguje, wanga zancen da muke na CoLDEF, na ce maka an yi ba daidai ba. Kuma mu haƙƙin muna kamar dole ne, tilas ne mu in an kai ba daidai mu huto mu haɗi mu ce an yi ba daidai ba. Yanzu na fara yi maka magana, ni ce maka kamar lokacin da ana ɗauko mutane, kamar yayowa na an kai kawowa ne, kawowa ne, ba haka ba ne ya kamata a yi. Na kwatanta maka, na ce maka ya kamata a sa ka'idodi, ba a yi ba wannan. Ban da shi, cikin a yayo a yayon aka ɗauko mutane aka kawo wajen mutum 35. Daga cikinsu waɗanda a ƙwararri, waɗanda sun halatta su, kowa ya yi imani da za su iya yin aikin, tunda aikin su ne, sun yo shi baya can cikin wasu ma'aikatan ne lokacin suna aiki. Sai aka huddo saboda ƙyashi, ƙyashi na matsala, in saka da kana da matsala da mutum, sai ka ganin cewa to lokaci yayi ma na ka maida mashi martani. Sai mutane suka dinga ƙarya bisa kai gare su, aka dinga rubuta ƙarya. Aka ɗauko ƙarya aka kwala musu, zan saboda a hudda su. Waye wannan aikin? Ɓarayin waɗanda za a shirin bincike. Waɗanda suka san da cewa waɗannan mutanen ƙwararri ne gaba gare su, in suka zo gaba gare su babu wata matahita ne, ba su iya ɓace musu, sun san su, kenan dole sai sun mai da kuɗin ƙasa. Su suka tai suka koma baya, suka ba masu aiki da yanar gizo-gizo, suka ba su kuɗi, suka ce musu dinga ƙarya saman su. Aka dinga rubuta ƙarya bisa kai ga waɗannan mutanen, aka ce wani lokaci sun yi aiki na asha, kenan ya kamata a hudda sunayen su cikin CoLDEF. Kuma bisa ga haka na aka hudda sunayensu. Na farko, ba a yi musu ba adalci. Na biyu, an zalunce su. Na uku, ba a yi ma al'umma adalci ba, wanda ya kamata a bari su yi aiki tunda sun iya, su huddo haƙƙi na ƙasa, a maido haƙƙi na ƙasa. Duka waɗanda ba a yi ma mutane adalci ba. Yau in ka ɗauka cikin waɗannan mutane, tunda ina ganin lokaci ya sai an huto an haɗi, wanda an ka rubuta bisa kai ga Isufu Kado, aka ce ya kamata a hudda cikin CoLDEF, an zalunce shi, ƙarya ce an kai mishi. Wannan zancen da suka yi, shi ne ya huddo zancen, ya tona ma wanda ya so ya sa shi ya yi ba daidai ba, ya tona mishi asiri, ya shigar da ƙara wajen manya, ce wane ya sa ni in yi kaza, amma ni a gani na dokoki ba su bani dama, ban ni iya yi. Har aka yi ma rapport, abin da aka ce ma rapport, wanga Premier Minister Lamine Zeine, lokacin da shine minister na finance, ƙarƙashin shi ne suke aiki. Shi yasa dan ya gano menene gaskiyar zancen, ya ce a mashi rapport, a mai bincike. Aka yi bincike, bincike ya hudo cewa eh, lalle abin da Isu Kado ya huɗu bisa kai ga wancan shugaban nashi, lalle gaskiya ne. Isu Kado da gaskiya shi ne bai yi ba wannan aikin, dan saboda in ya yi shi bai yi ba aikin da doka ta sa shi. Kenan shi ne ya yi korafi dan saboda a gyara, a yi ma doka ladabi. Yau sai saboda CoLDEF, mutane sai suka hudo suka ce an sa sunan shi cikin wani aiki na taɓargaza wanda bai da kyawu, dan saboda haka na a hudda shi. Bisa ga haka nan an ka hudda Isu Kado. Ba a yi mishi ba adalci, ba a yi ma al'ummar Nijar adalci ba, kuma an zalunce shi. Ka gane? Banda haka nan, Maître Shalare shi ma haka nan ne, Abubakar Shalare haka nan ne shi ma aka yi mishi. Shi ma ƙwararre ne wanda ya iya wannan aikin, ya yo shi a ARMP. Ka san ARMP masu na wannan aikin na contrôle de passation de service, de passation des marchés publics. Shi ma ƙwararre ne, ya iya shi. Amma saboda ɓarayin waɗanda aka shirin a binciken su, suka tai suka ba da kuɗi, aka rubuta, aka ce ai yana da casier, yana da liberté provisoire, a hudda shi. Shi ma an ka hudda shi. Dan shi ne waɗannan masu aiki bisa yanar gizo-gizo suna rubuta ƙarya da gaskiya bisa kai ga an ba su kuɗi. Ya kamata a yi la'akari kuma a kiyaye. In ba haka nan ba, za a ci gaba da zalunta mutane bisa kai ga abin da suka rubuta na ƙarya.
A cimma ba a samun shi.
Kuma abin da ake so a cimma ba a samun shi. Yanzu sai me an ka waru, sai wakana inda yanzu to ga CoLDEF na ya sata, amma mutane ne waɗanda ba su da wata ƙwarewa cikin aikin da za su shirin yi. Waɗannan ɓarayin da za a shirin bincike sai su zo su yi zamne. Yau in suka diba suka ga waɗannan mutum biyu ke su ne mutanen CoLDEF, ka zo gaba gare su, kuma su sun yi imani da sun yi su ƙwarewa, tunda su ɓarayi ne waɗanda suke da gwaninta, kenan sun san waɗannan mutanen ba su iya tada musu hankali, tunda ba su ma iya musu tambaya bisa kai ga abubuwa na gaske, kuma suna iya su ko sun musu tambaya kuma ba su iya kawo gaskiya, ba su iya bincike zancen. Sai ma su musu barazana, in gaya maka.
To yanzu
Shi ne za a yi wakana a CoLDEF. Ubangiji Allah ya kiyaye.
A ƙarshe, a ƙarshe.
A ƙarshe yanzu game da zancen waga kotun koli da kai zance, zancen kotun koli, ban da wani dogon korafi cikin shi. Kotun koli, ko ma mi mutane za su faɗi, na ji mutane sun yi ta maganganu daban-daban. Wannan ni bai bani cikin, ba mu cikin shi, mu cikin tahiyar mu. Mu abin da a cikin tahiyar mu shine zuzoji ne, alƙalai ne, sun sha Kur'ani tun farko, an kuma an ka ƙara ba su Kur'ani suka ƙara sha dan saboda su sai su yi wannan aikin. Muna fata Ubangiji Allah shi sa su yi aiki tsakaninsu da Allah dan su kiyaye ma abun da zai wakana bayan ka sha Kur'ani in ka yi ba daidai ba. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine lalle Wannan kotun tana da muhimmanci, tunda kotu ce wadda a gabanta ne za a kai manyan mutane waɗanda ba a iya kawo su gaban kotu wagga tana rond-point de justice, inda da ni da kai muka iya zuwa in akwai matsala, Allah ya kiyaye. Ka gane? Kenan ta sha bamban. Can manyan mutane ne ga taya, kenan akwai buƙata ta su tsaya su yi aiki na ta natsu, su yi aiki tsakaninsu da Allah. Duk wani wanda aka kai gaba gare su, su yi aiki daidai da yadda doka ta ce a yi, don saboda su hidda kansu cikin matsala kuma su hidda al'ummar Nijar cikin matsala.
Na gode. Sidi, cikin minti 1 domin lokacin mu ya ƙare, na ga suna yin alama. Wani za ka ƙara? Ni za ka ƙara cikin minti
1? To, na gode. Lalle, zancen kotun ƙoli waccan da aka yi, sai mu ce kamar yadda muka gayi bisa ga CoLDEF, sai mu ce ita ma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kama musu aikin da anka sa su, suka rance dan za su yi shi. Allah ka taimaka musu su yi shi, kuma muna faɗa musu suna da goyon bayan 'yan ƙasa bisa ga irin wannan aiki. To, kiran da za yi ni sai in ce kira ne ga dukkan 'yan ƙasa. Saboda 'yan ƙasa ya kamata mu yi tunani, mu zan ɗiya, mu ga irin ƙasar yau wani yanayi ne wanda mun ka kai wanda shi ne zai ba mu sanin cewa ƙasarmu ya za ta zama nan da shekara 10 nan gaba, nan da shekara 20 nan gaba, nan da shekara 30 nan. Ya kamata a ce yau wanga shirye-shirye da mun ka fara na gyara tahiya, to 'yan ƙasa duka ya kamata mu yi ma kanunmu Karatun ta natsu, mu zan ɗiya, mu sa son ƙasa.
karatun ta natsu.
Paske saboda abin da mun ka gano, 'yan Nijar, matsalar da gare mu babba son ƙasa ne. Da yawa cikinmu ba su sa ƙasa a gaba ba.
Sai dai a baki.
To ƙasa ce muke son mu sa a gaba, kuma kowa ya dawo ya yi aiki, paske saboda aiki na zai kai mu inda muke son mu kai. Aiki ne kaɗai zai iya hidda mu da cikin wannan matsalolin da muke ciki.
Ya wale, a ƙarshe?
To, ka san Zakari, shi mutum an ka ce duk mutum ɗan tara ne, ba da cika 10. Don haka mu a matsayinmu na Dynamique Citoyenne, mu shawara kowane lokaci mun ga an karkace, shirye muke da mu ba da shawara da a dawo bisa hanya. Dan magana sun ka ce, gyara kayanka ba a je maraba. To sai mu ce ita wannan kotu da an ka sa, lalle yana nuna mana cewa da shugabanni masu mulki yanzu suna nan ga cika alƙawulla sun ka ɗauko, sun ka faɗi, suka ce za su yi. Suna nan ga cika su, kuma wannan tana cikin wannan tahiya. Sai mu ce alhamdulillah sun cika alƙawulla guda biyu da sun ka ɗauko ma talaka. Na farko na ci hanci, na kokowa da babakere da arzikin ƙasa. Na biyu kuma da wannan na kotun da sun ka sa. Kuma a gani dai waɗanda mutane da an ka sa mutane ne adalai, kuma waɗanda sun yi aiki na surushi daban-daban, an san su, babu inda sun ka samu matsala. Mun ji mutane na tsokari bisa gare su saboda wata matsala can da a gare su da wasu mutane can daban. Mu ba za mu ci sai mutanen da muka sani su ana ƙwarai. A'a, mu waɗanda abokan aikinka wanda ka aiki da kai su sun ka san kai in na ƙwarai na kuma na ƙwarai na. Su ka zaɓen mutum su sa, su ce wani mun ba da shi, shi jagoran da mu. Amma in ka ga ba a ɗauke ka ba, kenan akwai wani mugun hali da gare ka can ta. To mu sai mu ce alhamdulillahi muna nan tsaye bisa kawo abin da mu kira ga mutane kawai haɗin kan 'yan ƙasa. Dan Allah da ma gobe muna da wani taro na Dosso inda za mu haɗa na meeting da muka yi na Unité Nationale da kuma sa ƙungiyar mu au niveau régional ta Dynamique Citoyenne Dosso.
Na gode. Ka biya kuɗin sanarwa. Kwamar Sala yana na bakin ƙofa. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau. Kun ji kuma bisa kan batutuwan da muka tattauna da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. A madadin malaman da suka kama muka gabatar da shirin da kuma waton su da muka gayyato a cikin wannan shirin. Wannan shirin za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sannan kuma kamar da kuka ji, shirin za ku tarar da shi a shafukan mu na sada zumunta, Facebook da kuma YouTube. A na ɓangaren sai kuma makon gobe da Allah kamar insha Allah za mu sake dawo ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu huta lafiya.